Littafin Makauniyar Hanya, kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba komai ba ne, ba komai ba ne Nawal. Wai don an mata maganar aure ne da Shamil, shi ta ɗauke mana magana duk a gidan gaba ɗaya. Wani sa kenan. Umma, bari na je kar na yi latti. Yauwa, Allah ya kiyaye hanya. Wanda ya kamata ana muka dakata. Na gode sosai. Amin, ta faɗa tare da rushin zuwa hostel ɗin da ta yi parking da su. A hankali suke tafiya suna ɗan hiransu, kasancewar Nawal ba ta ɗago maganan ba. Ƙarfe 6 na yamma suka isa inda suka sauke ta a hostel, ita kuma ta wuce gidanta. Bayan sati 4 komai ya ci gaba da tafiya normal. Yau suna nan, gobe ba su nan. Gaba ɗaya sun sauya, ba sa'ar su a makarantar in dai wanka ne da kuɗi, don su kashe 500,000 a makarantar ba komai ba ne a rana ɗaya. Ranar da yamma suna zaune suna ta dariyan six ɗin da suka yi da wani Alhaji su uku a ɗaki su uku tare da wani hamshakin ɗan kasuwa a Kano. Mufi, mutumin nan kamar alade da ya kwanta bacci sai kwara kwara kike ji. He, dariya take har da faɗowa kan kafe tana cewa ai ya ci ubansa a hannuna. Mu ba shi ya ce baya gajiya ba, ai dole mu gwada masa mu ma full tank ne. Ha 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 ha, ina son haka ƙawata, amma na ji ciwo fa, ba zan fita ba zuwa nan da 2 days kafin na warke. He is too enough. To shi kenan, ba wani abu, Allah ya kai mu. Amma aikin fi kowa gurnani. Dariya dukan suka kashe, ta ce haba ƙawata, ke ce fa? Ta ce eh, ni ɗin ce. Akwai wani wanda zan koya masa hankali, amma mu je zuwa wannan kenan. Assalamu alaikum, suka ji daga waje. Wa alaikum salam. Nawal, surprise, yar uwa ta, shigo mana. A sanye a gajiye kayanta ta ajiye gefe ta zauna, ta ce bata ce ufan ba. Lafiya kuwa na ganki riƙi-riƙi da kaya? Ɗan siririn hawaye ta goge, ta sako, ta ce Unai, yau kusan wata ɗaya da aka kore ni a hostel, ina jigilar neman matsuguni amma shiru. Don wallahi, don Allah ki taimaka mini, wallahi ko aikace aikace zan miki in kina so. Tsaki ta ja. Allah ya kyauta Mufi, ta ce tana kaura kanta. Haba Nawal, ba komai ba ne, ba komai, ai wannan ba wani abu ba ne, ai na yarda da ke, kar ki damu, you are highly welcome. What? A ina ɗin? Last I remember, gidan nan mallakin mutane biyu ne, so ni ban yarda ba. Oh oh oh, haba Mufi, yanzu ina kike so ta je bayan mu handling ba ma wani ilima a cikin gidan ɗin? Mai zamanta zai rage mu da shi a gidan in ta zauna. Oh, ni dai wallahi ba zan na kai kaina titi ina sabis ɗin maza kuma ina zuwa ina kashe kuɗin tare da wata ba. Ita ɗin ba ta da abun da za ta ba su ne? Ta fita mana ta nema. Enough, enough Mufi. Nawal, ɗan jira mu a nan, bari mu yi magana, kin ji? Ta faɗa tana janyo Mufi waje. Bayan kamar minti 15 suka shigo, fuskan su ɗaure. Ta ce za ki iya zama, amma in kin yarda za ki na dafa mana abinci da sauran aikin gida lokacin da ba ma nan. Ba komai, na gode Nawal, ta faɗa tare da kaura kanta gefe. Har ta kai ta ɗaki tana ba ta haƙuri. Kar ki damu Unai, I'm okay, wallahi zan kula muku da komai, inda zan samu na zauna in ci abinci ni shikenan. Yawa, to shikenan, bari in je. Kullum haka take ganin su suna fita suna kwana, wani bin su yi sati ba su dawo ba. Ita dai karatunta ne kawai a gabanta. Kuɗin cefane da suke bata in ya rage da shi take hawa mota ta je makaranta. Bayan wata 8, five first semester, tun safe shirya ya fito hanyar Maiduguri, gashi bai da isasshen kuɗi a hannunsa na kama hostel. Tsohon guest ɗinsu ya zauna. Tun da ya zo yake kiran layinta amma shiru, har Nawal ɗin ma. A haka ya tattaki zuwa Unimaid ya shiga bincikowa. Bai sha wahala ba aka masa adireshin gidansu. A ƙofar gate manne da jikin wani ƙato tana faman tukuikuyansa suna latsa juna ya hango ta. Daidai ya iso kar ya ƙaryata idonsa, amma don gaba ɗaya surutun suran jikinta ba ta yi kama da ita ba ce, saboda abun ya yi matuƙar ba sa mamaki. Zuciyarsa na ƙuna, amma haka ya cije sai da suka gama baɗagararsu kafin ya taho. Da sauri ya bi bayanta, da ɗan ƙarfi ya sa ya fisgo ta a ransa a ɓace. Unaisa, da nake gani haka? Dan Allah ka ƙyale ni malam. Abin da idonka ya gane maka mana. Unai i i i, ta faɗa tana dakatar da shi da hannu. Na ce ka fita harka na tuntuni Shamir, kai wani irin mara zuciya ne, kare kawai, wawa. Bari jikinsa ya hauyi, bai ce uffan ba, yake binta da kallo. Ta ci gaba da cewa, wai ma uban waye ya baka daman zuwa min gidana ne? Gida, gida Unaisa, dama abin da nake ji gaskiya ne? Rayuwar da kike yi kenan, so what? To gaskiya ne, sai ka rufe min baki tun da ka gani ko? Daidai da fitowar Nawal da Mufi wajen. Hayaniyar me nake ji ne haka? Oh Mufi, ta faɗa tana daɗa ƙara ma Shamir kallo. Ki ce babban bako muka yi a gidan namu. Cikin ɓacin rai ta ce, Mufi, raina ɓace yake, so stop please stop. Na daina, ta faɗa tana juyawa cikin tafiyarta na izgilanci, duk cinyarta a waje. Gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Da ƙyar ya ce, Unaisa, magana na zo mu yi dama. Tsaki ta yi, da ni, da ni wai ka kama iska. Unai please, koma mene ai ya kamata ki saurare shi ki ji. Ya Shamir, sannu da zuwa. An ƙi sauraron sa. Da ni nace dan nace ya bi iska ya zo inda nake. An iya sauraren sa. Da ni nace ya biyo iska ya zo inda nake ko kuma zo min gida, matsiyaci, haka za ka ƙare talaka kawai. Ni dai wallahi ba na ƙaunar ka. In magana aure ne ka zo da shi, to na ce maka na haƙura da kai har abada. Ka je ka auri 'yar matsiyata daidai kai. Na gwammaci na mutu da haka ban yi aure ba in dai kai zan aura, matsiyacin banza. Ka fita na ce ko kuma saka su da swimming waje da kai, mara zuciya kawai. Unai, Nawal ta faɗa cikin tsawa. Haba ke kuwa, wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Yanzu ke kin gwammaci kowa yana Allah wadare da irin wannan hali naki? Me yasa ba za ki rufa ma kanki asiri ku sasanta junansu ba? Ki duba fa, ya Shamir ya san duk rayuwar da kike yi, amma still yana kan bakansa. What do you mean, Unaisa? What do you mean, Unaisa? Kuɗi ne nake so Nawal, wallahi ni ban yi kalan talaka ba. Ya fice min a gidana ko wallahi tallahi in saka a masa rashin mutunci. Kar ki wulaƙanta mai son ki, dan uwanki akan duniya. Ke Nawal, ki min shiru don Allah. Ai yanzu kin sami bakin magana da na taimaka miki na rufa miki asiri muke zama a nan, da kika ki bin ta tamu, yanzu a inuwar wa kike zama? Ke ni fa kin ga in kin ga ba za ki iya ba, ga hanya ta iya tafiya. Cikin wani azababben zafi zuciyarsa take ƙuna, ya fice abinsa ya nufi waje. Da sauri ta biyo bayansa, ita ma tana ƙwalla masa kira. Unaisa kuma ta ja dogon tsaki ta ce, mai gadi, ka kulle min gate ɗina, ka ji ko? Na faɗa maka. Shamir ka tsaya, dan Allah Shamir ka tsaya. Cikin sauri ta ƙaraso wajensa, da ƙyar ya iya juyawa idonsa da suka kaɗa suka yi jawur ya kalle ta. Nawal, Unaisa ta tsane ni. What is wrong with me? Ina ga laifina ne saboda ban da arziki da zan faranta mata rai. Ya zan yi? Son ta ya kama zuciyana. I will so weak Nawal. Ina son Unaisa sosai sosai. A to don uwarka sai ka haƙura tunda ta ce ba ta yi. Ha, ana son dole ne an kusan uwa. Ya faɗa yana durƙushewa ƙasa cikin kuka. Tausayinsa sosai ya kama ta. Ba ta ce uffan ba, ta tsuguna ƙasa dab da shi ta ce, kar ka ce haka Shamir, ba laifinka ba ne. Don haka da irin arzikinka da kowa da arzikinsa yake zuwa a rayuwa, kowa da yadda Allah ya yi sa.
Ya yi sa. Ka gode ma Allah, ka yi fatan Allah ya baka albarkacin, Allah ya baka arzikin ka kai ma na halal. Kan idon ta ya sauke nashi sanyin idanuwansa ya ce, "Na kasa daina son Unaisa, Nawal, ki taimake ni. Duk da ƙazantar rayuwar da take ciki, amma a hakan nake son ta. Unaisa is still important to me. Eh, ina so na cika ma mahaifiyata alƙawarin da na ɗauka mata ne kafin ta mutu akan cewa sai na aure ta, Nawal." Ka daina kuka haka ya Shamir, insha Allah komai zai wuce. Give her space, kaji? Haka ne, naji. Yanzu ma na zo ne don baba ya min maganan auren mu, ya ce min ta bar gida ko sallama bata musu ba, shi yasa na zo na ji me yake damunta, ko za mu sasanta junanmu kafin na koma. Tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne, amma ka san Unaisa, tun da ma ka ganta a haka haka take. Addu'a ya kamata mu ci gaba da mata. Unaisa ba ta da wani matsala illa na son abin duniya, amma kai haƙuri, Allah zai kawo maslaha. Na gode Nawal, na ji daɗin kasancewar ki da ni a wannan lokacin ɗin. Da ban sanya zan yi da zafin zuciyata da nake ji ba. Ba komai ya Shamir, to ni zan koma gida, kaga dare ya fara sosai. A sanyaye ya kamo hannunta tare da a sanye ta kamo hannunta tare da dafe idanuwan da ta ce, "To shikenan ya Shamir. Nawal, ina so ki min alƙawarin ba za ki bari shaiɗan ya ja ki cikin wannan harka na su Unaisa ba, please, dan Allah." Ya Shamir, har ka damu, na maka alƙawarin ta ce tsare kaina in Allah yarda. To mu je na raka ki, ya faɗa yana miƙewa tsaye. A'a, ka bari kawai, me abun rakiya a nan, ai na kusa da gida. No ins, na ji ai tana cewa idan kika fita waje a rufe mata gate ɗinta ɗazu. Ranta ne ya ɓaci kawai, amma ba komai, mu je. Tare suka jera suna tafiya bakin gate ɗin yana tambayar ta, "Nawal, ya aka yi kika dawo nan da zama? Sani na dai kina zaune ne a hostel, ba a gidan nan ba. To ya aka kika dawo nan? Wani akwai wani abu a ƙasa ne wanda ban shina ba?" A hankali ta ce, "Na san za ka ce haka Shamir, ni ma ba son raina ba ne. Ina ga na fi kowa son na ga Unaisa ta bar wannan rayuwa, amma duk iya ƙoƙari na ya ci tura. Ko na aka yi a hostel ɗin, dole ne ya dawo da ni nan. Ina musu aikace-aikace da dai abubuwan da dai ba a rasa ba, da kuma in samu na ƙarasa karatu na. To ki haƙuri Nawal, ni dai na san ba za ki bani kunya ba. Alright." Murmushi ta ɗan yi, bata ce uffan ba, ta hau bubbuga gate ɗin, amma ba wanda ya fito. Gashi ba waya a hannunta ko Shamir. Dariya ya yi, Unaisa ba ta ɗauka ba, ni ma na kira ta ba ta ɗauka ba. Kusan 30 minutes tana nan har yanzu shiru. Yanzu haka don ni ne take nema ta wulaƙanta ki. A ya Shamir, ina ga bacci take ko kuma ba su ji ba ne. Za ka iya tafiya, ni zan jira, na san za ta fito. Har ya buɗe baki zai magana ta ce, "A'a, don Allah ka je abunka, please, ka tafi abunka." Da ƙyar ta lallaɓa sa ya tafi ya bar wajen ɗin. Har ƙarfe 12 saura tana ɗakin, tana bakin gate ɗin shiru ya sa ta ƙara gaba, ta ɗan raɓe jikin gate ɗin, tsoro ya kama ta. Me haka? Kin wani kasa zaune, kin kasa tsaye, duk akan wancan yarinyar ɗin, me haka? Tsaki ta ja, "Mofi, wallahi raina a ɓace yake, ki fa bar ni in sha iska." Na barki, thank God dai ba ni na kar zaman ba. Shiru ta yi, ta juya kanta kamar za ta yi dialing number ta, sai me Nawal za ta ji ko me Nawal ɗin za ta ce mata. Cikin kula Mofi ta matso kusa da ita ta ce, tana cewa, "Haba Unai, dan Allah ya isa haka. Laifi suka yi miki shi yasa kika musu haka. Me yasa zai na takura ma rayuwarki? Arziki ne bai shi, arziki ne babu. Oh sorry, Arziki na bibiyan ki, suna neman ja miki tsiya. Haka ne, ita Nawal ɗin me yasa iyayensu ba su ce ta aure shi ba? Ke ce wato ba a so ko? Cikin jin daɗin maganar da ta ce, Mufi, wallahi na gaji da wannan rayuwar, ke ma kya faɗa ai. Duk an bi an takura ni, an saƙarƙe ni a waje ɗaya da wannan matsiyacin yaron ɗin, wai shi Shamir. A gida ba a bar ni ba, har ya naɗi ma an biyo ni. In ma kyau ne, ai Nawal ɗin ta fi ni, ba sai ya aure ta ba, sai a kunce alƙawarin a ɗaura a kanta. Ni fa na ga ma hakan zai fi, don kuwa sun fi dacewa, kalansu ma kalansu ɗaya har ga Allah. Ha ha ha, Mufi, ke ma za ki cika burinki mana. Muna nan a tare za ki gani. Yawwa, ko ke fa? To taso mu je ki kwanta mana. Kin san maganar trip ɗinmu na Abuja. Gashi kuma ba mu gama shiri ba. Oh yes, mu je, akwai wani ma da nake so na koya ma hankali. Amma bari tukunna ya shigo hannuna, zan koya masa yadda ake yi. Wannan kenan. Washe gari ƙarfe 5 na asuba ta fito a sankare ta nufi bakin gate ɗin, bata ganta ba. Ya sa ta koma cikin sauri, "Mufi, Mufi, ban ga Nawal ba." Shi ne kike wani ihu kamar zaki cire min kunne? Ke ma kin san abun da ke ma kin san tunda bata waje ta bi shi ne kenan. What? Lallai ba su isa ba. Me kike cewa, Mufi? Ta faɗa tana miƙewa cikin mamaki. Ba fahimce ki ba, Unaisa. To don ta bisa wani abu ne? Ita ɗin muharramanta ne? Wani fashewa dariya Mufi ta yi har tana faɗawa ƙasa. Ta kasa cewa, ta ƙara cewa, kishi kike yi ne, Unai? Iya sani na, ko da kin fara son Shamir ɗin ne? Tsaki ta ja, ni ba damuwa na Shamir ba, damuwa ta ‘yar uwata Nawal, don wallahi bai isa ba ya taɓa ta in ƙyale shi ba. Ha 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 ha, ikon Allah. Yo me naki a ciki in ya taɓa ta? Ko dai malama son Shamir ɗin ya fara taɓa ki ne? Good for you, ta faɗa cikin tsawa, har na mutu kuwa. Shikenan Unaisa, mu jira Nawal ɗin ta dawo. Haka suka ci gaba da shirin su. Sai dai hankalin Unaisa sam baya jikinta. Allah Allah take yi 10 yayi ta ga ko Nawal ɗin za ta shigo. A hankali ƙofa ya buɗu, ta fito. Sharara kuma ɗagalalar rigan bacci ta sanya wanda ya bayyana ilahirin sirrin jikinta duka. Gata ba gwanar saka fan bace, ta gyara gashin dokin kanta da kyau. Fuskanta ras ta yi mugun kyau. Cikin takunta mai ɗauke hankalin wanda yake kallonta, ta fara maƙalƙale sa da mahaukacin kalamanta na tsotson baki har rasa yadda zai yake yi. Jiki na ɓari ya kamo ta, ta faɗa jikinsa da wasu zafafan kiss suka fara yi ma junansu kamar za ta cinye masa leɓɓansa saboda ta galabatar da shi sosai da salonta kafin ta ja shi har zuwa ɗakinta. Kafin ka ce wani abu, ihu da gurnani ya ƙara cika gidan. Ko ina jin su kake yi tun a jin su hankali hankali har suka fara ni ɗan Bello na yi turin. Mofi ko hankalinta ya gama tashi a ɗakinta. Tsuminta ya gama motsawa, ji take kamar ta shiga ta jona su. A gefe kuwa Nawal ta kasa runtsawa, ita ma hawaye ne caɓe-caɓe a idonta, sai ta tsinci kanta da jin haushin rufa ma Unaisa asiri da take yi wajen iyayenta da Shamir. Oh, na manta, ashe yaya ya bani saƙo da ɗazu. Ta faɗa tana goge hawayenta tare da jan ledan ta gefe. A hankali ta shiga buɗewa, inda ta ci karo da kwalin waya ƙiran Tecno W3 har da SIM card da ɗan takarda a ciki. Zuciyarta take raya mata ko dai yayi mistake ne, don ita bata ce masa bata da waya ba. A hankali ta janye fefa ta fara karanta shi. I'm sorry sister, na san na yi azarbaɓin.
Azarbaɓi, ki yafe min, na saya miki ne don na ga naki ya ɓaci, kuma na ga kina da buƙata, ko don karatunki za ki samu. Ina kira kiran gida, ni ma zan na kiran ki muna gaisawa ko ƙanwata. Kar ki damu da ma kuɗin, dama kuɗin da na taho da shi ne don na ba wa Unaisa. Baba ya faɗa min bata taho da komai ba daga wajensu. Ki kula min da kanki please, ya Shamir naki. Allah ya Shamir baya gajiya da wahala, ta faɗa tare da dafa kanta. A nutse ta jona wayar a caji ta kwanta, sannan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. To ai kenan, duka duka Ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu na gaba. To masoya littafin Ɗan Bello, muna Anguwan Maƙera, sabon shagon mu, sai mun ji ku ko sai ce sai mun kalle ku. Na gode sosai, Anguwan Maƙera.